Kamar yadda kuke gani, wannan update ne daga MeshChain wanda suka ba da dama kowa ya je ya connecting wallet ɗinsa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko in ce watanni, mun kawo muku airdrop na MeshChain, wanda har an zo an yi listing token ɗinsu mai suna MCC, wanda a yanzu ana trading ɗin shi, is live. So don haka sun ba mu dama mu je mai connecting wallet ɗinmu domin point da muke tarawa sun kusa yin conversion domin raba mana a matsayin airdrop. Shi yasa zan yi wannan bidiyo domin nuna muku yadda za ku yi connecting wallet ɗinku, duba da yadda mutane suke ta complain akan sun rasa yadda za su yi connecting wallet ɗinsu. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Kamar dai kullum, a cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi connecting wallet ɗinku ta MetaMask ko OKX wallet ko Bitget wallet kamar yadda MeshChain suka buƙata. Don haka abin da nake so da ku, ku biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Sannan ɗan uwa, ina mai roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta, sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Da fara ɗan uwa, ka san cewa a MeshChain suna amfani da Telegram bot da kuma website ɗinsu kamar yadda kuke gani. So idan baka da link ɗin wannan website ɗin nasu, so zan aje maka shi a description ɗin wannan bidiyo domin ka je ka yi rijistar sa. So don ba ta Telegram bot ake yin connecting ba. So da fari za ka zo ka shiga cikin wannan website ɗin nasu kamar yadda kuke gani. So idan ka shigo kai, ƙila zai buƙaci ka yi login ko kuma ka yi register, sai ka yi duka abin da yake so. So bayan ka yi, nan shine interface nasu bayan sun yi gyara sun kammala kenan. So abu da za ka yi idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo nan, sai ka zo ka taɓa wannan layi ɗigo uku ukun nan, wanda idan ka duba a nan za ka ga sunanka, ma'ana ina amfani da wani account daban ne, wanda za ka ga akwai gurin not reward, referral, wallet, profile da kuma log out. Sannan ga S, Telegram, Discord da sauransu. So inda za ka shiga shine ka tabbatar da ka zo ka shiga wajen profile ɗinka. So idan ka shigo cikin profile ɗinka kamar yadda kake gani, za ka yi scroll down. So bayan ka yi scrolling down, a nan gurin za ka ga suna buƙatar na farko ka yi connecting Telegram channel ɗin, Telegram account ɗinka. Sannan na biyu ka yi connecting ɗin Twitter ɗinka. So na san duk wa'innan kun san yadda za ku yi. Connecting wallet ɗin ne da yake ba mutane wahala. Sannan sai ka zo ka yi connecting Discord account ɗinka. Ka tabbata ka yi Discord, connecting Discord. Discord is very important, ka yi connecting ɗinta da Twitter ɗinka, Telegram duka. Lallai ka tabbata ka yi duka wa'innan abubuwa huɗun da suke buƙata. Sannan sai ka zo connecting wallet ɗin kamar yadda kake gani. So connecting wallet ya danganta. So idan ka taɓa haka, a nan gurin idan ka taɓa connecting wallet kamar yadda kuke gani, za mu buƙaci mai connecting da MetaMask. So idan mun taɓa MetaMask kamar yadda kuke gani, so za su nuna mana haka. Wato za su nuna mana haka. To abin da suke buƙata a nan gurin shine, zan nuna muku hanyoyi guda biyu da za ku yi connecting, mai wahala da kuma mai sauƙi. To yanzu wannan mai wahala ce, daga baya zan zo in nuna muku mai sauƙi. So hanya ta farko shine a nan gurin za su buƙaci wannan account ɗin naka na MetaMask da kake da shi, to ka tabbatar da ka ɗora shi akan wata wayar ta yadda za ka zo ka yi scanning QR ɗin nan, ka yi scanning, so automatically zai yi connecting. So wannan shine mai wahala wanda dole sai ka ari wayar wani, ka yi login account ɗinka na MetaMask ko OKX wallet ko Bitget domin ka yi connecting wannan wallet ɗin. To a hanya kuma ta biyu wacce ta fi sauƙi, wacce nake yin bidiyo don ita domin in nuna muku, wanda da don iya wannan hanyar ne da ba zan yi wannan bidiyo ba, saboda na san kowa zai iya yin wannan. To amma rashin iya gano hanya ta biyu ga wasu shi yasa na ce zan yi wannan bidiyo. So hanya ta biyu shine sai ka zo ka taɓa nan gurin, ka ƙyale nan, wato ainihin ka rabu da connecting wallet a ta nan gurin. Ka tabbatar da dai duka wa'innan ukun su ka yi su a nan gurin, tunda dukansu za su yiwu a nan. So me za ka yi a yanzu? Sai ka zo ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa nan gurin, sai ka zo nan wajen referral ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan ka zo wajen referral ɗin nan, sai ka zo nan gurin. So ka tabbatar da ka kwafi link ɗinka. Wannan link ɗin naka ka tabbatar da ka kwafe shi. So ka tabbatar da ka kwafe shi. So idan ka kwafe shi kamar yadda kake gani, me za ka yi? Sai ka tafi. So ni zan yi amfani da OKX wallet.
Zan yi amfani da OKX, sai in zo in taɓa OKX. So already na riga na yi connecting account ɗina da MetaMask, shi yasa ba zan yi misali da shi ba. Zan shiga OKX, ko OKX gare ka ko wani waye, duk za ka iya connecting, baka da matsala. So idan na shigo cikin OKX ɗina kamar yadda kuke gani, so zan jira za ta buɗe mun kamar haka. Sai in zo nan gurin wajen browser ɗinsu. So sai in taɓa ta wajen browser ɗinsu, sai in zo in taɓa. So idan na taɓa a nan gurin, so sai in zo nan wajen searching, sai in taɓa wannan link da na kwafo, sai in zo in yi pasting nashi. So bayan na pasting nashi, gashi nan gurin, sai in zo in taɓa shi. So idan na taɓa shi kamar haka, zan ce confirm. Wannan ina yi muku da OKX ne, za ka iya yin a MetaMask, za ka iya yin a Bitget Wallet, so duka baka da matsala. So wannan dai ni ma da ban yi ba a wallet ita waccan da a shi zan nuna muku. So zai nuna maka kamar haka. To already dama ka san cewa kana da account, meye za ka yi? Sai ka zo ka rubuta email ɗin da ka yi amfani da shi. Sai ka zo ka saka password. So kana sakawa, sai ka zo nan gurin wajen verify you are human ɗin nan, sai ka taɓa. So idan ka taɓa ya nuna maka good, sai ka zo ka taɓa login. So kun gani yayi successful. So already idan ya buɗe maka account ɗin kamar haka. So kun ga already ya riga da ya buɗe mun, na yi login account ɗina. So duk point ɗin da na tara zan gan shi a nan gurin. Duk point ɗin da na tara zan gan shi a nan gurin. Ka tabbatar da account ɗin naka ne. Sai ka zo ka taɓa nan gurin. So bayan ka taɓa, sai ka dawo, sai ka shiga nan wajen profile. Kana taɓa wajen profile, shi kenan, sai ka zo ga wajen wallet connect, sai ka zo ka taɓa. Sai ka taɓa connect. Kana taɓa connect, shi kenan, sai ka zo ka ce OKX misali, tun da ka ga da OKX ne muku misali. To already OKX za ta buƙaci ka yi confirmation. Sai ka saka fingerprint ɗinka ko kuma password ɗinka. So kana sakawa, kun gani automatically ya yi connecting. So wannan hanya ita za ku bi, ita ce hanya mai sauƙi wacce za ku yi connecting wallet ɗinku da MeshChain airdrop da muke yi. So don haka 'yan uwa, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all date, sannan muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.